أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, ina mana barka da wannan lokaci. Sannan ina fata Allah madaukakin sarki ya biya mana dukkan bukatunmu ya kuma tabbatar da mu akan wannan addini. Insha Allah ta'ala a yau za mu fara karatu a cikin littafin Khulasatul Mantiq, wadda littafi ne na mandiki, ko kuma in ce ƙaramin littafi ne wadda aka ajiye shi tamkar shimfiɗa, ko mutum ya ɗan samu ya ɗan buɗe ido akan abin da ya shafi mandiki kafin ya isa zuwa ga littattafai na gaba. Bi ma'ana, ana buƙatan mutum ya samu ko da tasawuri ne ijmali akan ilimin mandiki kafin ya zama da kuma a ce ya faɗaɗa ko ya buɗa ya ƙara girman ma'alumat ɗinsa dangane da ilimin mandiki. Wannan littafi ne na Dr. Abdulhadi Fadli, wadda ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai waɗanda suka hidimta wa ilimi, wadda ta yiwu ya zama na cewa mutum kwata-kwata bai ma san menene mandikin ba. Kawai dai ya ji an ce mandiki. To shi mandikin menene? Ina menene kuma asalin mandikin, daga ina ya samu? Tunda yanzu misali in aka ce ilimin hadisi, to zaka ga cewa ilimi ne da mutum ya san menene hadisi, shine magana na wani ma'asumi cikin ma'asumai, tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi har zuwa kan magadansa. To wannan shi ake kira da hadisi. To ilimin hadisi kuma kaga ya samo asali ne kenan, duk wani binciken da za a yi a ilimin hadisi zai koma ne zuwa ga maganan waɗannan ma'asumai ɗin. To shi ilimin mandiki menene asalinsa? Ilimin mandiki awwalan, kafin mu tafi zuwa ga asalinsa, shi menene shi? Za mu ga cewa ilimin mandiki wani ilimi ne da aka sanya shi domin ya saita tunanin ɗan adam, domin ya gyara tunanin ɗan adam. Tunda kamar yadda muka sani, wani lokaci mutum dama Allah ya halicce shi ne da tunani. Kamar yadda Allah ya halicce shi a fitaransa yana magana, hakanan Allah ya halicce shi in dai mutum ne to yana tunani. To sannan kamar yadda muka sani, a magana mutum yana iya yin kuskure, yana iya yin daidai. In muka shi yasa za mu ga in mutum bai iya yare ba, wani lokacin yana magana da yaren da bai iya ba sai a mai dariya saboda ɓatawa yake. Yanzu kamar misali a larabce, mutum yana da buƙatan bayan ya san kalmomin larabci, ya iya magana da larabci, ya kuma san ƙa'idojin magana da larabci. Shine aka ce za a ce masa yana buƙatan nahau, yana buƙatan sarfu, wadda waɗannan da balaga su ne za su seta masa maganansa, su gyara masa maganansa, ya zama yana magana akan ƙa'ida yadda ya dace. Wannan ta ɓangaren magana kenan. To shi ma tunani ai kamar magana ne. Shi yasa ma ake so kafin mutum ya yi magana ya yi tunani, ya tattauna abun da zai faɗa a ƙwaƙwalwansa, ya duba kafin nan kuma sai ya furta a harshensa. To za mu ga kenan ƙwaƙwalwa ma tana da nata maganan wadda shi ne tunani. To haka nan kamar yadda yake a can, kamar yadda maganan mutum yana iya zama ya yi daidai, yana iya zama ya yi kuskure, haka nan tunanin mutum yana iya zama ya zama tunaninsa daidai ne, yana kuma iya zama tunaninsa kuskure ne. To domin mutum ya zama na cewa ya gyara tunaninsa, ya inganta shi, to yana da buƙatan wani abu, kamar yadda mai magana da larabci yake da buƙatan sarfu da nahawu da balaga, to shi ma mai tunani dole yana da buƙatan, tunda tunaninsa yana iya zama daidai, yana iya zama kuskure, to dole yana da buƙatan wani abun da zai seta masa tunaninsa, ya zama na cewa tunanin da yake yi tunani ne ingantacce, ta yadda zai iya bayyana abubuwa, zai iya bayyana haƙiƙanin abubuwa. Ma'ana in an tambaye shi bayani akan wani abu, zai iya ba da gamsasshen bayani, cikakken bayani.
Wadda rashin sanin mandiki zai iya sanya mutum ya ba da ta'arifin abu ko ya bayyana abu ya zama ba a ma gane abin da yake nufi ba. Wannan kenan. To sannan kuma baya ga haka, duk yana cikin tunani kenan. Sannan kuma baya ga haka, shi ilimin mantiki shine ilimin da zai koya maka, bayan ya koya maka yadda za ka yi tunani, to a tunanin zai koya maka yadda za ka kafa dalili akan wani fikira da kake da shi, akan wani abun da kake so ka tabbata. Za ka fahimta kuma in tunaninka ya saitu, daga nan za ka iya yin gyara wa wani tunanin wanda bai saitu ba. To wannan kenan. To sannan kuma shi kansa ilimin mantiki ilimi ne da zai koya maka yadda za ka yi bincike-bincike na ilimi da sauran abubuwan da suka ginu a kan sanin ilimin mantiki. To don haka kenan ilimin mantiki ilimi ne da yake saita tunanin ɗan adam, yake hana mutum faɗawa zuwa ga kuskure yayin da yake tunani. Wannan shine ilimin mantiki. To ilimin mantiki kuma wani ilimi ne da yana nan tun kafin zuwan musulunci. Ma'ana tun kafin zuwan musulunci akwai ilimin mantiki, wadda ya samo asali ne daga mutanen Greek, wadda shi ake cewa Yunan. To wannan shine ilimin mantiki. To sannan malaman musulunci kuma ganin cewa dama akwai ruwayoyin da suka tabbatar da cewa alhikmatu dhallatul mu'min aina ma wajadaha akhadha biha. Ma'ana ita hikima kaya ne na mumini, duk inda ya same ta zai ɗauka ya zama ya yi amfani da ita. Da haka to ganin cewa shi wannan ilimin yana da amfani ya sa malaman musulunci suka tarjama shi wannan ilimin zuwa ga yaruka mabambanta, ciki ko hada larabci. To wannan littafin da za mu yi magana a kansa littafi ne da yake dunkulalle sannan takaitacce. Don haka ba laifi mu tafi domin mu fara magana akan abun da ya kawo a littafin, wadda ina ga yau za mu wadatu da muƙaddima. Wadda kamar yadda muka sani, a muƙaddima na kowane ilimi alal aƙalla dole kana da buƙatan, in dai za ka zo da muƙaddima na wani ilimi, to ka zo da abubuwa alal aƙalla guda uku. Mafi ƙaranci kenan za ka zo da guda uku. Saɓanin in kuma kana so ka zo da su duka, to za ka zo da abin da suke cewa ru'usu thamaniya. Za ka zo da wasu abubuwa da suke da dangantaka da wannan ilimin har abubuwa guda takwas. To amma dai adatan akan wadatu da guda uku. Wadda na farko shine dole ne ka zo ka yi ta'arifin wannan ilimi din. Shi wannan ilimin da za ka yi magana a kansa menene shi? Wannan na farko kenan. Sannan kuma za ka zo a kowane ilimi kana da buƙatan ka yi bayani akan mawdu'in ilimin. Mawdu'in ilimin. Duk wasu mas'alolin da suka yi ishtiraki a wannan ilimin dole ne ka zo ka bayyana su. Shi wannan ilimin akan wasu abubuwa yake jujjuyawa, akan wasu abubuwa yake bincike, wasu mas'aloli ne suka yi ishtiraki a cikinsa, mawdu'in ilimin kenan. Dole ne ka kawo shi. Sannan kuma dole ne ka yi bayanin fa'idan ilimin, menene amfanin wannan ilimin. Kowane ilimi alal aƙalla kana da buƙatan ka bayyana waɗannan abubuwa guda uku. To shi ya kawo waɗannan abubuwan, wadda ya fara da ta'arifi, wadda bayan ya ce al-muqaddima ilmul mantiq, ilimin mantiki. Sannan sai ke cewa ta'arifuhu, ta'arifin ilimin mantiki. Sai ke cewa ilmul mantiq huwa ilmun, ilimin mantiki wani ilimi ne, bi ma'ana cikin ilimin muka kenan, shi ma ilimi ne cikin ilimin muka. Amma tambaya, menene aikin wannan ilimi din? Shi ilimin mantiki menene aikinsa? Sai ke cewa yabhathu anil qawa'idil amma, wadda wannan ilimin mantiki yana bincike ne akan wasu ƙa'idoji na gama gari, bi ma'ana ƙa'idojin da suke ɗoruwa akan abubuwa da yawa. Wadda waɗannan ƙa'idojin, tambaya na biyu shine menene za su amfane mu da shi, su waɗannan ƙa'idojin da za a koya mana? Sai yake cewa littafkir sahih, domin tunani ingantacce. Kenan a dunkule a taƙaice, ilimin mantiki wani ilimi ne da yake bincike akan wasu ƙa'idoji na gama gari wanda suna shiga abu, suna haɗoruwa akan abubuwa da yawa, domin ya zama na cewa mutum yana da ya samu tunani ingantacce. Wannan shine ilimin mantiki.
Da haka kenan in daga nan za mu fahimci cewa to fa in mutum ya karanci ilimi, ya shiga ilimin mantiki, me zai samu? Na farko zai samu ka'idoji, waɗanda waɗannan ka'idojin zai amfani da su domin ya ɗora su akan abubuwan da suka dace da su, masadik ɗinsu kenan. Sannan kuma in yayi amfani da wannan, zai bayan ka'idojin kasancewansu gama gari ne, sannan kuma waɗannan ka'idojin za su gyara masa, za su saita masa tunaninsa. Wannan na farko kenan. Sai ya kawo kuma mawdu'uhu, mawdu'in ilimin mantiki akan me yake jujjuyawa. Sai yake cewa mawdu'ul mantiq, mawdu'in ilimin mantiki shine mene? Na farko at-ta'rif. Shi ilimin mantiki yana zai baka yi haƙiƙanin abubuwan da kake buƙata in kana so ka bayyana haƙiƙanin wani abu. Ma'ana zai koya maka ta'arifin abubuwa, ta yaya zaka bayyana wannan abun ya zama da cewa ka bayyana shi ta yadda kowa zai fahimta, kowa zai gane, ba tare da ka shigo da wani abun da ba shi ba cikinsa, ko kuma akwai wani abun da yake cikinsa wanda baka shigo da shi ba, ko kuma abun da ke ciki wanda ka fidda shi, sannan akwai kuma abun da ke waje wanda ka shigo da shi. Domin a ta'arifi, kamar yadda za mu zo mu gani, dole ne kana da ƙa'idoji, kana da buƙatan duk wani abun da yake ƙarƙashin wannan ilimin ka sanya shi a ƙarƙashinsa, sannan duk wani abun da ba a ciki yake ba kar ka kawo shi. To wannan shine in ta'arifin ka ya zama haka, shi suke cewa jami'an mani'an, ya haɗa dukkanin abun da ke ƙarƙashinsa, sannan kuma ya bai ba da dama wani bare ya shigo ba. To wannan mawdu'i na farko kenan na ilimin mantiki. Sannan sai kuma wal istidlal, sannan sai kuma ilimin mantiki zai koya ma yadda zaka kafa hujja, yadda zaka kafa dalili, yadda zaka tabbatar da abun da kake so ka tabbatar, yadda zaka kore abun da kake so ka kore, wa manahijil bahth, da kuma hanyoyi da zaka bi domin bincike na ilimi. A dunkule a taƙaice, in muna so mu taƙaice wannan, sai mu ce mawdu'in ilimin mantiki yana amsa wasu tambayoyi ne. Shi ilimin mantiki yana amsa wasu tambayoyi ne guda uku. Tambaya ta farko ita ce ma menene? Ma'ana zai koya maka yadda za ka amsa wannan tambayan. Duk abun da aka ce ma menene wannan, to in ka tashi za ka yi bayaninsa, in dai ka karanci mantiki, to za ka yi bayaninsa ta yadda duk wani abun da yake ƙarƙashin wannan abun za ka shigo da shi, duk wani abun da baya ƙarƙashinsa kuma ba za ka shigo da shi ba. Sai ya zama ka bayyana shi cikakken bayyanawa, ba tare da ka masa ƙari akan abun da yake da shi ba, ba tare da kuma ka rage masa abun da yake da shi ba. Misali akan haka, in aka tambaye ka menene, wane ne, menene mutum, mal insan, ma huwa al insan, to a wannan muhalli din kana da hanyoyi biyu. In ka karanci mantiki, za ka iya yin ta'arifin mutum, ka bayyana wane ne mutum cikakken bayyanawa ta yadda duk wani abun da yake ɓanci mutum ka shigo da shi, sannan duk wani abun da ba mutum ba ba za ka shigo da shi ba. Sai ka ce misali al'insanu, da aka ce maka mal insan, amsa al'insanu haiwanun natiq. Duk da cewa a larabci normal in aka ce haiwan ana nufin dabba, irin su tumaki, su awaki da sauransu kamar yadda muka sani. Amma a fagen a ilimin mantiki, in aka ce haiwan, abun da ake nufi shine duk wani abun da yake motsi bisa zaɓin kansa, kuma yake shi'uri, yake ji kenan. Yana jin zafi, yana jin sanyi, yana jin inda yana ji. To duk wani abun da ya haɗa waɗannan abubuwan sunansa haiwan a wurin malaman mantiki. Don haka mutum kenan za mu ce mutum, da aka ce mana menene mutum, za mu ce mutum wani ne, wani abu ne wadda yake ji, tunda yana jin yunwa, yana jin bacci, yana jin gajiya, yana jin sanyi, yana jin zafi da sauransu. Sannan kuma yana gani, yana taɓawa, yana shaƙa da sauransu. To sannan kuma yana motsi bisa zaɓin kansa, in ya ga dama ya tashi, in ya ga dama ya zauna. Wannan shi ake cewa haiwan. To sai aka ce maka menene insan, sai ka ce insan ai haiwan ne, bi ma'ana wanda ya haɗa waɗannan abubuwan ne. Sannan kuma sai ka ce haiwanun natiq. To shi kuma natiq fa shine mai tunani kenan.
In ana so a haɗe shi gaba ɗaya, sai a ce mutum wani abu ne wadda yake motsi lokacin bisa zaɓin kansa, sannan kuma yana ji, sannan kuma yana tunani. Wannan shine mutum. To inda zaka dubi wannan ta'arifin da aka bayar, zaka ga cewa duk wani mutum ya shiga ƙarƙashin wannan ta'arifi ɗin, tunda ba mutumin da baya ji, bayi da ji, sai dai in ji ɗin ya samu matsala, misali a ce ya makance misali, wannan kuma ya rasa ɗaya daga cikin abubuwan ji ne. To sannan kuma kowane mutum in ka duba zaka ga yana motsi bisa zaɓin kansa, in ya ga dama ya tashi, in ya ga dama ya zauna, in ya ga dama ya motsa hannunsa, in ya ga dama ya motsa kafansa. To wannan shine mutum. To sannan in ka duba zaka ga ba wani abun da ba mutum ba wanda ya shigo cikin wannan ta'arifin. Ba zai yiwu ka shigo da akuya ba, tunda akuya ba ta tunani. Sannan wannan kuma lokacin da kake bayyana mutum ka ce ya haɗa waɗannan abubuwan amma yana tunani, kuma yana tunani. To banda mutum ai ba mu da wani abun da yake tunani. To wannan kenan. To ilimin mantiki yana amsa wannan tambayan, zai koya ma yadda za ka amsa wannan tambayan a kowane ilimi. In aka ce menene wannan, zai baka ka'idojin da in ka bi ka yi tafiya a kansu za ka bayyana wannan abun haƙiƙanin bayyanawa ba tare da wani abu ya shiga duhu akan al'amarin wannan abun ba. Sannan kuma sai yana amsa wannan tambaya na farko kenan. Sai yana amsa tambaya na biyu kuma zai koya maka yadda zaka amsa wannan tambaya na biyun, shine limadha. A kowane ilimi, kowane ilimi in aka ce me yasa, to in ka koma ilimin mantiki, ilimin mantiki zai baka ka'idojin da in kai tafiya a kansu zaka iya bayyana dalili menene yasa. To ta yadda zai zama na cewa mene dalili kuma zaka bayar karɓaɓɓe a hankalce, wadda zai zama dalili ne karɓaɓɓe, ba kowane irin dalili wadda zai zama dalili ba karɓaɓɓe ba. Sannan kuma kenan yanzu mun samu biyu. Ilimin mantiki yana amsa, zai amsa waɗannan tambayoyin, zai koya ma yadda zaka amsa waɗannan tambayoyin, menene da kuma me yasa. Sannan kuma ilimin mantiki zai koya ma tambaya ta uku, zai koya ma yadda zaka amsa tambayan kai, ta yaya. Bi ma'ana yanzu misali, ta yaya zaka yi bincike akan wata mas'ala, ta yaya zaka yi bincike na ilimi akan wata qadiyya. Duk ilimin mantiki zai koya ma yadda zaka yi wannan. To wannan shine mawdu'in ilimin mantiki: ta'rif, istidlal wa manahij al-bahth. Amsan tambayoyi uku: menene mawdu'in ilimin mantiki ne, zai koya ma yadda zaka amsa. Me yasa, zai koya ma yadda zaka amsa. Ta yaya, zai koya ma yadda zaka amsa. To wannan kenan. Sannan sai kuma tawdih, ma'ana wannan abun zai fito da shi fili. Sai ke cewa yuhayyi'u lana ilmul mantiq. Shi ilimin mantiki, yuhayyi'u lana ilmul mantiq, ilimin mantiki yana shirya mana qawa'idut ta'rif, ƙa'idoji na ta'rif, wa qawa'idul istidlal, da kuma ƙa'idoji na kafa hujja. Zai ba mu ƙa'idojin yadda za mu yi ta'arifin abubuwa, mu bayyana hakikanin abubuwa. Zai ba mu ƙa'idojin da in mun yi amfani da su za mu kafa hujja akan abu, karɓaɓɓen hujja. Wa qawa'idul manhaj, da kuma hanyoyin da in ka bi zaka bi hanyoyin bincike. Wa qawa'idul manhaj, da kuma ƙa'idoji na hanyoyi na bincike kenan. Aw tariqatul bahth ilmi, ko kuma ya zama na cewa ya koya maka yadda za ka yi bincike, hanyar da za ka bi ka yi bincike, bincike na ilimi. Wannan kenan. To sai ke cewa fa yu'allimuna, sai zama ilimin mantiki yana koya mana, zai koya mana kaifa nu'arrifu al-ashiya ta'rifan, ta yaya za mu yi ta'arifin, mu bayyana haƙiƙanin wasu abubuwa. Wani irin ta'arifi? Ta'arifin da zai zama na cewa yubayyinu haqiqataha, yubayyin haqiqataha aw yuwaddih ma'anaha. Bi ma'ana ta'arifi kenan, mantiki, ilimin mantiki zai koya maka yadda za ka yi ta'arifin abubuwa. Wannan ta'arifin ya zama na cewa ya bayyana haƙiƙanin wannan abun, yubayyin haqiqataha, ko kuma in ya zama na cewa abun ba zai yi a bayyana haƙiƙaninsa ba, to aw yuwaddih ma'anahu, ko kuma ya fayyace ma'anan abun. Bi ma'ana ala kulli hal ilimin mantiki zai koya ma yadda za ka yi tarifin abu ta hanyoyi guda biyu. Imma in wannan abun zai yi ai bayanin haƙiƙaninsa, Zai koya ma yadda za ka yi bayanin haƙiƙanin abu. To ko kai ba za ka iya bayanin haƙiƙanin abun ba, to zai koya maka kuma yadda za ka fayyace ma'anan abun. Ya zama na cewa ma'anansa ya fito fili, duk da ba haƙiƙaninsa ka bayyana ba, amma kuma ka bayyana ma'anansa. Wannan kenan. Kenan daga nan za mu fahimci cewa ta'arifi nau'i biyu ne, in ma bayyana haƙiƙanin abun da kake so ka yi ta'arifinsa, ko kuma ka warware, ka fayyace ma'anan abun da kake so ka yi ta'arifinsa. Wadda za mu zo a nan gaba za mu haɗu da nau'in wadda suke cewa had da rasm. Wannan sai ke cewa wa yu'allimuna kaifa nastadillu ala sihhati al-fikra, kuma ilimin mantiki zai koya mana yadda za mu kafa hujja akan ingancin wani tunani, aw khata'aha ko kuma aw khata'iha, ko kuma kuskuren wannan tunanin. Zai koya maka yadda za ka kafa hujja akan wannan tunanin ingantacce ne, zai koya maka yadda za ka kafa hujja akan cewa a'a, wannan tunanin ba ingantacce ba ne, kuskure ne. Sai ke cewa wai allimuna, sannan zai yana ilimin mantiki zai koyar da mu kaifa nabhathul ma'lumat, ta yaya za mu yi bincike akan ma'aluma, wani ilimi da muka samu, wadda wannan ma'aluman wani irin bincike ne ilimin mantiki zai koya mana mu yi a kansa, shine bahthan munazzaman, bahasi wadda yake tsararre. Zai koya maka yadda za ka yi bincike akan wata mas'ala ko wata qadiyya ko wata ma'aluma da ka samu, wadda wannan binciken ya zama bincike ne tsararre za ka yi. Ba'id yub'adul bahath anil aqm, wadda zai nisanta wannan binciken naka daga rashin fa'ida. In an cewa abu aqim shine wadda bai da amfani, bai da fa'ida. To ilimin mantiki zai koya maka yadda za ka yi bincike akan wata ma'aluma, akan wani abu, al'amarin ilimi, wadda wannan abun in kai amfani da ka'idojin mantiki zai zama bincikenka ya nisanta daga rashin fa'ida, bi ma'ana zai zama bincike ne mai amfani bincikenka. Abul wuqu'i fil khata, ko kuma ya zama na cewa bincikenka ya nisanta daga kuskure. Bi ma'ana na farko zai koya maka yadda za ka yi bincike tsararre, wadda wannan binciken zai zama mai amfani, sannan kuma zai nisanta ka daga kusfaɗawa a kuskure a wannan bincike naka. To wannan shine mawdu'in ilimin mantiki, wadda zai ba mu waɗannan abubuwa guda uku, zai koyar da mu waɗannan abubuwa guda uku. Kamar yadda muka sani, kana da ilimin nahau misali, kana da ilimin sarfu misali, za ka ga mawdu'in su duka shine kalmar larabci. Amma misali ilimin nahau, kalmar larabci ta fiskacin tarkibin jumla. To haka zai koyar da kai yadda za ka shirya jumla kenan, ya zama na cewa shiri ne mai kyau, karɓaɓɓe, ingantacce. Wannan aiki ne na ilimin nahau. To haka nan sarfu misali zai koyar da kai yadda za ka gina kalma. To za mu ga shi ma wannan aiki ne na sarfu. To shi kuma ilimin mantiki waɗannan abubuwa guda ukun zai koya maka. To sai abu na uku da ya kawo, sai yake cewa fa'idatu, fa'idan ilimin mantiki. Menene amfanin ilimin mantiki? Yanzu tambaya, mu tambayi kanmu, in mun karanci ilimin mantiki wani natija za mu samu, wani fa'ida za mu samu? Saboda duk wani mai hankali ba zai yi ya kama aikata wani abu ba face sai ya san me amfanin wannan abun a gare shi. In mai ɗinki ne zai ɗinka kaya ne saboda ya san cewa yana buƙatan kayan da zai sa. In mai gina gida ne zai gina gida, dole akwai fa'ida, akwai amfani da yake hange akan wannan abun. To ni yanzu a matsayina na wanda nake so in karanci ilimin mantiki, wani fa'ida zan samu, wani natija zan samu in na karanci ilimin mantiki? To sai yake cewa min alwadih, yana daga cikin abun da yake a fili ne, anna jami'al ulum hiya natajut tafkir al-insani. Mana a fili yake anna jami'al ulum, dukkanin ilimomin da ka sani, to waɗannan ilimin nataj ne na tunanin ɗan adam. Bi ma'ana duk wani ilimi da ka sani a duniyan Allah nan, to wannan ilimin fa natija ne na tunanin ɗan adam. Bi ma'ana ɗan adam ne ya zauna ya yi tunani ya samar da wannan abu. Misali, waɗannan motoci da ake ƙerawa ilimi ne mai zaman kansa na ƙere-ƙere. Masu gina gidaje, wannan ilimi ne shi ma.
Kowane ilimi da ka gani a duniyan Allah nan, kowane ilimi, to ɗan adam ne ya zauna ya yi tunani ya samar da wannan ilimi din. Shi yasa yake cewa min alwadih anna jami' al-ulum, duk a fili yake duk wani ilimin muka da ka sani, hiya nataju tafkiril insani, natija ne na tunanin ɗan adam ya samar da wannan. Wa min alwadih aidan, kuma haka nan a fili yake, annal insan, cewa shi mutum, hinama yufakkir, yayin da yake tunani, qad yahtadi, yana iya shiryuwa, ila nata'ij sahiha wa maqbula. A wannan tunanin nasa zai iya zama ya samu taufiki, ya zama na cewa wannan tunanin nasa ya zama na cewa ya tafi zuwa ga natija ingantacciya karɓaɓɓiya. Bi ma'ana a tunaninsa zai iya samun ya zama tunaninsa ta zama karɓaɓɓe kuma ingantacce, karɓaɓɓiyan tunani kuma ingantacciyan tunani. A tunanin ɗan adam yana iya zama haka. Wa qad yantahi, yana iya yiwuwa kuma ɓangare na biyu kenan, yana iya yiwuwa ya zama mutum ya yi tunani, tunaninsa ya kai shi zuwa ga, ya shirya da shi zuwa ga natija ingantacciya karɓaɓɓiya. Wani lokacin kuma wa qad yantahi, kuma wani lokacin kuma mutum yana iya kaiwa a ƙarshen tunaninsa ila nata'ij khati'a wa ghairi maqbula, yana iya kaiwa zuwa ga natijar da take kuskure ce kuma ba abun karɓa ba ce, tunda ba da za a karɓi natijar da take kuskure. To wannan kenan, wannan kamar muqaddima kenan. Yanzu mun san cewa duk wani ilimi tunani ne na ɗan adam ya samar da shi. Sannan tunanin ɗan adam yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. In mun fahimci wannan, to sai yake cewa fattafkiril insani, to kenan tunanin ɗan adam idan kenan sai yake cewa mu'arridun bi tabi'atihi lil khata was sawab. To shi tunanin ɗan adam abun bijirarwa ne a ɗabi'an tunanin ɗan adam, a yanayi na tunanin ɗan adam yana iya kaiwa zuwa ga daidai, yana iya kaiwa zuwa ga kuskure. Bi ma'ana daidai da kuskure yana cikin ɗabi'an tunanin ɗan adam, zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Ma'ana tunanin ɗan adam wuri ne da daidai zai iya samuwa, zai iya bijirowa, sannan kuskure ma zai iya bijirowa. Sai yake cewa wali ajli an yakuna tafkir saliman, to domin ya kasance tunani na ɗan adam tunani ne kuɓucacce daga kuskure ko rashin natija, sai ke cewa wata kunu na ta'ijuhu sahiha, kuma natijan wannan tunanin ta zamana cewa karɓaɓɓiya ce. Asbaha al-insan bi hajatan ila qawaid amma. To daga nan tunda tunaninsa yana iya daidai, yana iya kuskure, to kuma ana so tunaninsa ya kasance karɓaɓɓiya, ya kasance kuɓucacce, sannan kuma natijan tunaninsa ya kasance mai ingantacce ne. To tunda ko haka ne, sai ya zama na cewa mutum ya wayi gari asbahal insan bi hajatin ila qawaid amma, yana da buƙatan dole dolensa yana buƙatan ka'idoji na gama gari, waɗanda waɗannan ƙa'idojin me amfanin su a gare shi? Saboda tunaninsa yana iya zama kuskure, yana iya zama daidai. To yanzu kuma ana so tunaninsa ya zama daidai, to sai aka ce in dai kana so tunaninka ya zama daidai, kana da buƙatan ƙa'idoji na gama gari. Amma menene waɗannan ƙa'idojin za su min? Tambaya, me za su ma? Sai yake cewa to hayyi ilahu majalut tafkir sahih, za su shirya masa fage na tunani ingantacce. Zai zama na cewa yanzu tunaninsa in dai yayi tunani, to tunaninsa zai zama ingantacce. Sai yake cewa matasa ala dhawiha, amma yayin da ya tafi akan wannan ka'idojin da aka bashi a ilimin mantiki, bi ma'ana inda yayi amfani da waɗannan ka'idojin ya ɗabbaƙa su yadda ya dace, to dole tunaninsa zai zama ingantacce ne. Wannan kenan. To sai yake cewa to yanzu abun tambaya anan, mun ji cewa tunaninmu yana iya zama daidai, yana iya zama kuskure, don haka muna da buƙatan abun da zai saita mana tunani. To tambaya shine, menene yanzu zai saita mana tunani din? Wani abu za mu yi riko da shi domin tunaninmu ya saitu? Sai yake cewa wal ilmu alladhi yatakaffal bi wad'i wa i'ta'i al qawaid al amma lit tafkir sahih wa ilmu al mantiq. Sai yake cewa ilimin da yake ɗaukan nauyi da kuma ba da ƙa'idoji na gama gari domin ingantaccen tunani shine ilimin mantiki. Shi zai baka wannan. In ka karance shi zaka zai zama na cewa kana tunani ingantacce kuma karɓaɓɓe in ka bi ƙa'idojin sannan ka kiyaye. Sai ke cewa fa'idan to kenan hajatuna ila ilmin mantiq, kenan buƙatuwanmu zuwa ga ilimin mantiki shay'un zaruri, wani abu ne wanda yake ba makawa, dole muna buƙatansa, labudda minhu, babu makawa. Wa zalika, to abun tambaya nan, me yasa dole muna da buƙatan ilimin mantiki? Sai yake cewa wa zalika li ajli an yakuna tafkiruna Al-ilmi sahihan. Wannan kuma ya biyo baya ne, ya biyo bayan saboda muna so tunaninmu ya zama na cewa ingantacce ne. Tunaninmu a ilimance muna so ya zama na cewa tunani ne ingantacce. Wa za nata'ij maqbula, kuma ya zama na cewa tunaninmu yana da natijojin tunaninmu karɓaɓɓu ne. In muna son haka, to kaga dole ne muna da buƙatan abun da zai saita mana tunani. Wane ne zai saita mana tunanin? Shine ilimin mantiki. Kaga kenan babu makawa, dole muna da buƙatan ilimin mantiki in dai muna so tunaninmu ya zama na cewa karɓaɓɓe ne. To wannan kenan. Sai ke cewa wa min huna, to daga nan ne fa udda ilmin mantiq, ya zama na cewa an lissafa ilimin mantiki da me, a cikin me aka lissafa shi? Sai yake cewa al-asas al-wahid wal muntalaq al-awwal. Aka lissafa ilimin mantiki a matsayin shi ilimin mantiki shi ne ɗaya tushe, bi ma'ana shi kaɗai ne ya zama na cewa ma'ana kaɗaitaccen ginshiki. Shi yasa aka lissafa ilimi a matsayin cewa kaɗaitaccen ginshiki ne, wal muntalaq al-awwal, kuma shine mafarin farko li jami'il ma'arif al-bashariyya, shine mafarin farko na dukkanin ilimomin ɗan adam. Bi ma'ana yanzu wannan dalilin na cewa tunanin ɗan adam yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure, muna da buƙatan ilimin mantiki, shine zai saita mana tunaninmu ya zama ingantacce, natijan tunaninmu ya zama karɓaɓɓe. To shi yasa sai aka sanya ilimin mantiki ya zama shine ginshiki ƙwaya ɗaya wadda shine zai saita mana tunaninmu. Sannan kuma daga nan ne, tunda in tunani ya saitu, shine zaka ga in an yi tunani ya ba da natija. To kaga a kowane ilimi kana da buƙatan yin tunani ingantacce. To sai ya zama da cewa to yanzu dole ne a kowane ilimi kafin ka fara ka san ƙa'idoji na gama gari da suka shafi wannan ilimi din. Sai ya zama na cewa mene, yanzu tunaninka zai zama ingantacce ne, karɓaɓɓe. To shi yasa sai yake cewa wal muntalaq al awwal, kuma masomi kafin kowane ilimi sai ka soma da ilimin mantiki, shine masomi na dukkan ilimin mukan ɗan adam. Tun da dama dukkan abubuwan da muka sani, kamar yadda ya faɗa ɗazu, dukkan ilimomin nan da muke gani natija ne na tunanin ɗan adam. To kuma in dai kaga an samu natija karɓaɓɓe, to an bi ƙa'idoji na mandiki an kuma ɗabbaƙa su ba tare da kuskure ba. To kaga kenan farko dai mafara na farko shine ilimin mandiki. Kamar yadda in misali za a yi gasan tsere, dole akwai daga inda za a fara. To inda za a fara aiki ko tunani akan abin da ya shafi ilimin mukan ɗan adam, to mafarin shine ilimin mantiki. Sai mutum ya san ka'idojin ilimin mantiki, ka'idoji na gama gari, kafin sai zama na cewa ya yi tunani, sannan tunaninsa ya zama ingantacce kuma karɓaɓɓe. Wannan fa'ida ta farko kenan. Sai yake cewa yudafu ilaihi, na biyu kuma ana ƙarawa akan fa'idojin ilimin mantiki, innana cewa mu bi ta'allumina qawa'idil mantiq, in muka koyi ilimin mantiki, bi ma'ana ta hanyar koyon mu da ilimin mantiki ne, da ilimin mantiki zai zama nastati'u an nanqudul fikra, nastati'u an nanqudul fikra, za mu iya suka, za mu iya warware wani tunani, wasu tunanunnuka, wa nazariyat, da kuma nazariyoyi, mahanga na wasu akan wani al'amari, al'ilmiya, na ilimi. Fatubayyin anwa'ul khata, sai ya zama na cewa ka bayyana nau'o'in kuskuren da ke cikin wannan tunanunukan ko kuma wannan mahanga na waɗannan mutane ɗin ta hanyar fahimtanka da ilimin mantiki kenan. Alwaƙi fiha, wadda kuskuren da aka samu a cikin wannan tunanin ko kuskuren da aka samu a cikin wannan mahanga ɗin na mutane. In ka iya ilimin mantiki, ka san ilimin mantiki, shine zaka iya warware waɗannan abubuwan, ka fidda kuskure. Sannan kuma sai ke cewa wa an nata'arraf ala asbabiha, kuma ta hanyar fahimtar mu da ilimin mantiki ne za mu san dalilan da yasa aka samu wannan kuskure din. Sai mu fahimci cewa ya samu wannan matsalan ne a tunaninsa saboda kaza da kaza. Misali, in muka ɗauki ƙa'idan Bahaushe da yake cewa ɗan adam tara yake bai cika goma ba. To sai kuma mu zo sai mu ce misali, Ma'asumi ɗan adam ne, ɗan adam tara yake bai cika 10 ba. Kenan wannan ka'ida ce kulliya, duk wani ɗan adam tara yake bai cika 10 ba. Sannan sai a zo ma'asumi ɗan adam ne, kaga bin natija zai zama mene? Ma'asumi tara yake bai cika 10 ba misali. To kaga wannan tunani ne, amma kuma tunani ne da ya zama na cewa natijansa ba ingantacciya ba ce. Saboda mene? Saboda yanzu shi wanda ya kawo wannan ƙadiyyan bai karanci ilimin mandiki ba. Saboda mene? Saboda shi wannan kulliyan akwai matsala a cikin wannan ka'idan na cewa kowane ɗan adam tare yake bai cika 10 ba, ba ingantacciya ba ce. To ilimin mantiki shine zai yanzu ilimin mantiki in ka karance shi shine zaka zo ka iya gane cewa to ai an samu natija wadda ba daidai ba. To sannan me yasa aka samu natijar da ba daidai ba? Zaka ga an samu matsala ne saboda ɗaya daga cikin muqaddimat ɗin da aka yi amfani da su kuskure ne, ba daidai ba ne. Masumi ɗan adam ne, amma kuma cewa dukkan ɗan adam tara yake bai cika 10 ba, wannan ba karɓaɓɓe ba ne. Wannan kenan. To don haka dole mutum yana da buƙatan sanin ilimin mandiki saboda wannan al'amari ɗin. Sannan sai ya ci gaba da cewa na uku, wa bi ta'arrufina li qawa'idil mantiq, kuma ta hanyar sanin mu da ilimin mantiki ne nastati'u aidan, zamu iya an numayyiz bainal manahij al-ilmiyya salima, zamu iya bambance hanya na ilimi kubucacciya, ingantacciya kenan, wallati tuaddi ila nata'ij sahiha, wadda take kaiwa in mun bita za ta kai mu zuwa ga natija ingantacciya, wa bainal manahij al-ilmiyya ghayr ilmiyya ghayr sahiha ghayr salima. Za mu bambance tsakanin hanyoyi na bincike na ilimi wadda take suke ingantattu, za su kai mu zuwa ga natija wanda yake karɓaɓɓe, da kuma hanyoyi na ilimi waɗanda suke ba ingantattu ba wadda za su kai mu zuwa ga natijan da ba karɓaɓɓe ba, ba kuɓucacce ba, ba ingantacce ba. Sai ke cewa wallati tuaddi ila nata'ij ghairi sahiha, wadda a ƙarshe za ta kai mutum zuwa ga natijoji waɗanda ba ingantattu ba ne, kamar irin waɗancan wannan misalin da na bayar a baya. A ga yanzu wannan hanya ne na bincike na ilimi amma ba ingantacce ba ne saboda akwai matsala cikin muqaddimat. To sai na huɗu, wannan duk yana bayani ne akan amfanin ilimin mantiki. In mun karanci ilimin mantiki me za mu samu? Wannan na uku ya ce mana ne za mu yi bambance tsakanin hanyoyin bincike na ilimi ingantattu da waɗanda ba ingantattu ba. Sai na huɗu yake cewa nastati'u kadhalika ala dhawi fahmina li qawaid al-mantiq, za mu iya kuma ta fuskacin fahimtar mu da ilimin mantiki an nufarriqa bainal qawanin al-ulum al-mukhtalifa, mu bambance tsakanin ƙa'idojin ilimin muka mabambanta. Da kowane ilimi yana da ƙa'idan da ya shafe shi ya dangance shi. In ka sanya shi a cikin wani ilimin ba zai yi maka amfani ba, in kuma ka nace ka sa shi to zai kai ka zuwa ga samun kuskure a tunaninka. Sai ke cewa wa an nuqarin bainaha wa baina bi bayan, kuma za mu iya gwama tsakanin ƙa'idoji mabambanta a ilimin muka daban-daban, mu gwama tsakaninsu, sai zama na cewa bi bayani mawatin al-iltiqa wa shabah, mu in mun haɗa su za mu iya gane a ina suka haɗu. Ƙa'idoji na ilimin muka mabambanta mu gwama su mu gane cewa a ina suka haɗu, a ina kuma suke da kamanceceniya, wa mawatin al-ikhtilaf wal iftiraq, da kuma inda suka rabu kuma suke da bambanci. Kamar misali akwai ka'idojin ilimin sarfu, akwai ka'idojin ilimin nahwu, ka'idoji ne mabambanta na ilimomi mabambanta. To za mu iya gwama su misali sai mu gano a ina suka haɗu. Bi ma'ana misali mu ce sun haɗu ne a kalma, kowanne mawdu'insa shine kalma. A ina suka rabu shine wannan yana kallon bina ne na kalima, wannan kuma yana kallon hukumul i'rabi ne na kalima ɗin. To wannan inda suka rabu kenan, kuma ka'idoji ne na ilimin muka mabambanta. To wannan kenan. Sannan sai yake cewa a yanzu to khulasa, a takaicewa akan abun da ya gabata, sai yake cewa innal qimata darasiyya li'ilmi al-mantiq hiya bitawaffurihi ala takwini qudrati at-tafkir as-salim. Bi ma'ana ƙima na karantan ilimin mantiki shine zamana cewa ya samar maka da ikon yin tunani ingantacce, kubutacce, karɓaɓɓe. Fil bahath, wannan tunanin ya zama a bincike, bincike za ka yi na ilimi, Wannan a'a, wani tunanin zaka warware ko kai suka zuwa gare shi ko ka kawo masa iskali. Wa taqdimil ara, da kuma gabatar da ra'ayi a ra'ayoyuka. Wal afkar, bi ma'ana wannan duk in ka karanci ilimin mantiki zaka iya waɗannan abubuwan kenan. Ka gabatar da ra'ayi, ka kafa hujja akan ra'ayinka, ka gabatar da tunani, ka kafa hujja akan ra'ayin wannan tunanin. Wa taqrirul adilla wal barahin, da kuma tabbatar da kawo dalilai da kuma hujjoji fi mukhtalifin majalat al-fikr al-insani, a mabambantan ɓangarorin ilimin mukan ɗan adam. Da haka wannan duk suna cikin fa'idojin ilimin mantiki. To daga nan za mu fahimci cewa shi ilimin mantiki wani ilimi ne da abun da ake cewa min ulumil aliyya, bi ma'ana ba ilimi ne da shi a ƙashin kan kansa yake da amfani a kansa ba, a'a, shi yana ana amfani da shi ne a sauran ilimin muka, saboda ƙa'idoji zai baka, kai kuma zaka yi amfani da waɗannan ƙa'idojin domin ɗabbaƙawa akan ilimin da kai kake wannan ɓangaren. Sai zama na bi ma'ana yanzu ilimin mantiki yana shiga kowane irin ilimi a duniyan Allah nan, yana da alaƙa da kowane irin ilimi. Don haka in ka ɗauki ƙa'idojin za ka ɗabbaƙa shi akan wannan ilimin, sai ka ga ya baka natija mai ingantacce karɓaɓɓe. Wannan kenan. To don haka kenan yanzu kaman ilimin mantiki kayan aiki ne da ake aiki da shi wurin a yi amfani da shi a ɗora shi akan ilimin muka, domin ya zama na cewa a wannan ilimin ka samu natija karɓaɓɓe ingantacce a wannan ɓangare ɗin. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. A darasi na gaba za mu shiga magana akan mustalahatul amma, wadda shine darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.